Hasada ta kiyaye. Da'un da wuyin ma'abar rasa mahu in lam yusa'id bi tabibi kenan. Wannan bala'i hasada ta dankai ya tsani Shehu Tijjani, ya ƙi Shehu Tijjani, duk lamarin Shehu Tijjani sai ya kushe, duk lamarin Shehu Tijjani sai ya kushe. Ban Allah nan Shehu Tijjani ya ta haƙuri da shi, saboda ka san in kauce da sanin mutum, in ka ga yana maka shari baka wayyansa, ƙyale shi, eh, ƙyale shi. Shehu Tijjani ya kawo masa da kai, ya ta haƙuri da shi. Ran da Shehu Tijjani ke so ya nuna masa bambanci tsakanin shi da shi, sai a rufe tafsirinsa na Ramadana daidai ya zo da kuma za a yi saukan Alkur'ani, a kai gangamin gayya, za a yi sauka a fadan sarki na tafsirin Alkur'ani, za a yi sauka na tafsiri. Akai gayya, akai gayya, akai gayya, aka cika, duk wani malami da ka sani babba an gayyace shi kuma ya zo. Ga Shehu Tijjani shi kuma manya. Wannan bawan Allah aka zo aka yi tafsirin suratul Fili, aka yi na suratul Shita'i, aka taɓa, aka zo suratul Ma'un, aka zo Kausari, aka zo ana zuwa suratul Falaki da Nasi. Mai ja ya ja Falaki, sai ce ya wuce ya ja Nasi, shi ma sai aran ya wuce ya ja Nasi. Sai shi wannan mai tafsiri zai yi tafsirin wa'innan surori guda biyu. Sai ya ce asbabun nuzul ɗin wa'innan surori guda biyu, sai ya faɗo kisan shi. Shehu Tijjani ya ɗaga murya ce haza muhtarafu, shi wannan ƙarya ne. Ai sai aka yi shiru, kowa sai ya waigo kalli Shehu Tijjani, sarki ya kalli Shehu Tijjani. An yi bayanin asbabun nuzul, Shehu Tijjani ya ƙareta. Ga malam mai tafsiri ya kwakuma takarda yana burgewa, yau kuma gashi kuma an tsinke shi. Shehu Tijjani ya ce haza muhtarafu, wannan ƙarya ne. Mai tafsiri ya kalli Shehu Tijjani ya ce ƙarya ne, ya ce ƙarya ne, wannan asbabun nuzul ɗin ƙarya ce, bai faru ba. Inna lillahi. A hankali sai tashi, ga manyan malamai, duk kuma malaman wajen su kuma a haka suke karantawa. To ga wani shi kuma yau ya zo ya ce ƙarya ne, kuma wanda ake kallon mai tsoron Allah da salaha da sauransu ya ce ƙarya ne. Sai shi mai tafsiri sai ce inna lillahi, malam ya za ka ƙaryata ni? Shehu Tijjani ya ce ai ba kai na ƙaryata ba. Sorry, cewa yayi malam ya za ka ƙaryata ni bayan abin nan gashi a rubuce a tafsirin da nake haka, da nake hikayatu tafsir, gashi haka aka kawo, kuma shekara da shekaru haka malamai suke karantawa, ba a taɓa samun wanda ya ce ƙarya ba ne sai kai kaɗai. Nan fa ya jefa Shehu Tijjani wata bom ne a gaban sarki. Ba a taɓa samun wani malami ya ce ƙarya ba ne sai kai. Ka ga yana so ya mai da aibin ga Shehu Tijjani kaɗai, zai zo da sabon abu, magabata ba su zo da shi ba, shi zai zo da sabon abu. Ka zaka ake cewa malami ka zo da sabon abu. Shehu Tijjani zai ce mashi ba ni na fara ƙaryata wannan ba, ba ni na fara ƙaryata wannan asbabun nuzul ɗin da ka kawo ba. Sai ce to waye ya riga ka ƙaryatawa? Shehu Tijjani sai ce malamai da yawa. Kawai sai Shehu Tijjani sai ce wa sarki ranka ya daɗe. Kawai sai aka yi Shehu Tijjani kashafin gidan sarkin gaba ɗaya. Ya ce ranka ya daɗe, a kan gadonka littafin da ka kwana kana nazarin ta ɗin nan, ka aika a ɗauko mana ita, ga ta can mai kalan bango kaza, sunanta kaza, a ɗauko ta. Ai shi kuma sarki sai ji tsoro. Wai a haka Shehu Tijjani na ganin ma abin da ke cikin gidan shi. Sarki da sauri ya ce a ya ɗauko. Aka je aka ɗauko, aka ce Shehu Tijjani gashi an ɗauko, sai ce ku ba malam mai tafsiri, ku ba shi mai tafsirin. Kar ta zo hannun Shehu Tijjani balle a ce kila yayi wani abu dabo dabo haka. Ku ba shi. Aka ba Shehu Tijjani ya ce buɗo shafi na kaza. Ya buɗo ya ce to karanto shafin dama gaba ɗaya.
Da ya karanto sai ga malamai kusan guda biyar, manyan malaman duniya, sun ce wannan asbabun nuzul ɗin ƙarya ne. Ai sai kabbara, sai kabbara aka kushe Tijjani. Wannan bawan Allah ya kunyata a gaban sarki. Da aka tashi tafsiri aka yi ta zuwa ana gaida Shehu Tijjani. Wasu a nan suka ƙara sallama wa Shehu Tijjani. Kaga haƙurin da Shehu Tijjani na masa hassada da yake yi, da Shehu Tijjani tashi karya shi a gaban waɗanda yake wa takaman, sai aka sauke shi. Su kuma suka zo suka sallama wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Shehu Tijjani kashifi ne. Eh, Allah ya masa mukashafa. Shi kashfu makami na ƙarshe daga cikin makaman tafiya a cikin Allah. Eh, za ka fara da makamin muslimu ne, sannan sai ka kai makamin mu'minu. Ka wuce makamin mu'minu sai ka kai makamin alimu bi zahiri shari'ati. Idan ka wuce makami na uku kenan sai ka kai makamin saliku. Idan ka wuce makamin saliku sai ka kai makamin abidu. Idan ka wuce makamin abidu sai ka kai makamin zahidu, zuhudu kenan. Idan ka kai zahidu to an fa sai da shehi. To idan ka samu da shehi zai ɗaura ga akan mu'awwali, sai ka zama wasilu. Idan ka zama wasilu sai ka zama arifu. Idan ka zama arifu sannan sai ka zama kashifu. Shi kuma kashifin hawa uku ne, mukashafan hawa uku ne. To duka Shehu Tijjani ya ihaɗin su. Akwai kashifin ilimi wanda ga shi daga ganin shi kai ka san ilimin shi kashafi ne. Daga gani irin su Shehu Hassan Dim, kai ka san ilimin su kashafi ne kawai. Akwai kashful asrar wanda Allah na zauna da ɗaya daga cikin wanda Allah ya mai kashafi cikin asrar. Kar in tsawaita magana cikin nan a shiga wani lungu, da na ba da misalai wanda muka gani da idonmu. Allah mai kashful asrar. To sannan kuma sai mu kashafa ta ƙarshe ita kuma. Yawwa, to a nan za ku dakata ƴan uwa, afuwa. Manyan malaman mu sun shishigo, ga su shugaba nan, ga su Malam Aminu, ga su Sheikh Bashir. Shi har yanzu dai ba mu ji muryarsa a wannan gida mai albarka ba. Lisanin Hubbi Saidi Salisu Saidi Inyas na Shehu Nasir da sauran ƴan uwa da suke ƙasa, su Baban Akram, wanda kullum muna faɗa irin su Baban Akram, Allah ya ƙara musu juriya da jimirin sauraron namu da kurakuran namu, amma a haka dai za a kullum suna tare da mu.